Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, MDTV Hausa. MDTV Hausa ta ce wacce ta shahara wajen kawo mana labarai musamman na cikin masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar Kannywood. Babu shakka yau AMD TV Hausa tana ɗauke da labari ne akan wannan shahararren mawaƙin wanda aka fi sani da Nura M Inuwa, yayin da yanzu ake tattaunawa da shi yake bayyana wasu zantuttuka a dangane da samun acid ɗin da aka yi a shekarun baya da kuma irin illar da ya jawo mai. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, kwa iya danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Wannan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na fina-finan Hausa, wato Nura M Inuwa, ya bayyana yadda ya ƙara samun ƙwarin gwiwa a dangane da watsa mai acid ɗin da aka yi a shekarun baya. Mawaƙin Nura M Inuwa ya bayyana haka ne a bayan wata tattaunawa da BBC Hausa ta yi da shi. Nura M Inuwa ya ƙara da cewa babu abin da yake ƙara mai baƙin ciki kuma ba zai manta da shi ba, sai irin ya tuno irin waɗanda suka watsa masa acid a fuskarsa a wancan lokacin. Yayin da ya yi ƙarin bayani kamar haka, yana cewa lallai a wancan lokacin ko da ce aka in yi yawo a lokacin da aka watsa min acid ɗin nan, ko da ce aka in yawo da gilas, to babu shakka ba zan iya ba. Amma kawo yanzu gashi Ubangiji Subhanahu wata'ala ya yarje min ina yawo da gilas a ido na limi lafiya. Ga dai yadda gaskiyar firar ta kasance da shi Nura M Inuwan, yadda yake cewa: ina yaro na kasance idan raina ya ɓaci nakan tsintar kaina a cikin yanayi na waƙa, haka zalika idan an faranta min rai nakan tsintar kaina a cikin yanayi na waƙa. Nakan zuwa in buga waƙa a duk lokacin da aka sa ni farin ciki, haka zalika kuma a duk lokacin da aka sa ni baƙin ciki. Ya kuma ƙara da cewa Ma'azin Idi Yari ne ya fara ɗora ni akan hanyar waƙa, ya rubuta mini waƙa, daga bisani kuma Nura M Inuwan da kansa ya ɗauki waƙar ya je cire baitukan da yake tunanin sun masa tsufa a cikin waƙar, sannan ya ƙara da cewa na je na gyara waƙar, daga bisani ne kuma na je na buga ta na rera ita. Dai sunan waƙar ita ce Salon Kiɗa. Haka zalika ya kuma ƙara da cewa wannan sauyi ne da ya zo cikin rayuwarsa daga yanda yake a da ya zuwa halin da ya tsinci kansa a yanzu. Ya bayyana ba komai ne ya jawo hakan ba sai ta dalilin acid ɗin da ya samu fuskarsa, hatana idanuwansa ma ya je ya taɓa masa. Shi ne dalilin da ya sa ba zai iya yawo babu gilas ba, domin idan har rana ta taɓa masa idonsa babu shakka akwai matsala, wanda acid ɗin ya samu nasarar taɓa mai idonsa sosai. Wannan dalilin ya sa yake yawo da gilas duk inda za shi. Wannan babu shakka al'amari ne da Nura M Inuwan yake bayyana wa BBC Hausa yayin da suka buƙaci hakan daga bakinsa. Ya kuma ƙara da cewa babu shakka wannan abu ba zai taɓa mantawa da shi ba har ƙarshen rayuwarsa, duba da yanayin cin mutuncin da aka yi masa, domin an ga yana da masoya kuma an ga yana da baiwa irin ta waƙa. Kowa dama da abin da yake tsone mai ido a rayuwarsa, wani sai ka ga abin da yake bai dame ka ba shi shine ya dame sa, kamar dai Nura M Inuwa wanda hi bai dame wasu ba, wasu kuma sun dame shi, har ta kai ta kawo ga sun mai wannan ɗanyen aiki, wanda wannan al'amari ne wanda ya kasance tun a da a shekarun baya da daɗewa. To wanzu dai ku masu sauraron mu, al'amari yana gare ku, za ku iya cewa amin idan mun yi mai addu'a, wato Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya kare Nura M Inuwa da kuma duk sauran mawaƙa daga irin wannan sharri, da sauran masu bibiyar mata su gabaki ɗaya, da sauran masu bibiyar tamu ma gabaki ɗaya. Allah ka kare mu daga dukkanin wani sharri na makiya. Allah ka sa mu dace. MDTV Hausa tana jiran ra'ayoyinku ta comment, kuma ku ci gaba da yi mana liking da amin. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. MDTV Hausa ta masu sauraron mu ce na yau da kullum.